Fargaba ta ƙaru a ƙaramar hukumar Kebbi da kewaye a jihar Sokoto sakamakon hare-haren 'yan bindiga ba ƙaƙƙautawa. Mazauna yankin sun nemi gwamnati da ta ɗauki mataki kan 'yan bindiga da ke kisa da garkuwa da mutane da kuma lalata gonaki. A ranar Asabar, shugabannin al'umma na yankunan da abin ya shafa ƙarƙashin Alhaji Adamu Haruna daga Kebbi sun shaidawa jaridar Daily Trust halin tsaka mai wuya da suke ciki a yankin. Sannan sun bayyana rayuwarsu tana cikin haɗari, sannan sun ce sun ƙwace dukiyoyinsu da dabbobi, yanzu haka kuma sun fara sace mutane, ba ma iya noma ba, ba ma iya yin komai dogaro da shi, in ji Haruna. Sannan a cewar Haruna, 'yan ta'addar na amfani da tsari wajen kai hare-hare, inda miyagun ke kai farmaki a sassa daban-daban cikin dare. Sannan ya ce a Dukura sun kashe mutum ɗaya saboda ya ƙi yarda su sace shi, a Dilajan kuma sun tafi da shanun mutane daga sannan suka mamaye Ingushi da Kwalli kafin jami'an tsaro su iso. Sannan ya ƙara da cewa akwai ƙungiyar Lakurawa wadda a yanzu take jefa mutane cikin mawuyacin hali a yankin Kebbi da kewaye. Mutane suna rayuwa a cikin tsoro ne, sun ce babu girbe amfanin gona, a cewar Haruna. Sannan wani mazaunin Fakku, Tukur Muhammad, ya bayyana cewa garinsu wanda bai taɓa fuskantar hari ba yanzu ya zama fagen ta'addanci, inda 'yan bindiga suka kashe mutane da dama suka kuma sace sama da mutum 30, in ji rahoton Tribune. Sannan sun tarwatsa garuruwanmu suna neman fansa mai tsadar gaske, miliyoyin naira. Garuruwa 17 da ke cikin yankin Fakku yanzu sun zama kufai, in ji Muhammadu. Sannan ya ce sun roƙi gwamnatin jihar Sokoto da ta kawo mata ɗauki, amma har yanzu babu wani sahihin mataki da aka ɗauka. Manoma a Kuci da wasu ƙauyuka sun ƙi komawa gona saboda tsoron a kashe su. An fasa shagunan mutane, wasu kuma sun koma mallakin 'yan bindiga. Sannan da aka tuntuɓi mai ba gwamna Ahmed Aliyu shawara kan harkokin tsaro, Kanal Ahmed Usman mai ritaya, ya tabbatar da cewa gwamnati ta san da halin da ake ciki kuma tana ɗaukar mataki don dawo da zaman lafiya. Sannan ya ce muna da cikakken labari kan abin da ke faruwa kuma gwamnati tana aiki tuƙuru don dawo da zaman lafiya a yankunan da 'yan bindiga suka addaba, in ji Kanal Ahmed. Sannan ya ce ana ƙara ƙarfafa rundunar tsaro da haɗin gwiwa da hukumomi domin kawo ƙarshen wannan barazana da ta addabi al'ummar Kebbi da kewaye.